وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, littafin da ake kira da Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Za mu tashi a sabon babi, babi mai ɗauke da fa'idoji masu yawa, babin da yake ƙoƙarin sadar da bawa zuwa ga mahaliccinsa. Wannan babi na biyar yana daga cikin babuka a cikin wannan littafin masu girman fa'ida, babuka masu girman daraja, waɗanda har idan mutum ya bibiyi waɗannan ayoyin na Alƙur'ani da waɗannan hadisan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai samu fa'idoji masu yawa a cikin rayuwa. Sa'annan ana fatar wannan abun ya datar da shi da samun aljanna a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin manya-manyan babuka a cikin wannan littafin mai albarka, wanda wannan babin yana bayani game da kusancin Allah Maɗaukakin Sarki. Ana son bawa ya yi ƙoƙari dare da rana wurin samun kusantar mahaliccinsa. Idan dai har mutum ya samu kusancin Allah Maɗaukakin Sarki, faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai girma a cikin rayuwa. Idan har Allah ya ba bawa dacewa da wannan kusancin, ya kasance a duk inda bawa yake, ya san tabbas Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganinsa, yana ganin abun da yake aikatawa, sa'annan zai masa hisabi akan dukkanin abun da ya aikata a gobe kiyama. So wannan abun zai ja da sa bawa ya kasance yana aikata aikin alkhairi a cikin rayuwa, yana mai ƙoƙarin nisantar abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramce shi da aikatawa a cikin rayuwarsa. Akwai ɗaya daga cikin malamai na addinin Musulunci a wannan zamanin, Sheikh Khalid bin Muhammad Ar-Rashid hafizahullahu ta'ala, yake cewa kathirun minan nas wujuduhum kal adam. Da yawa cikin mutane a cikin duniya rayuwarsu ba ta da wani amfani, gara ma a ce ba su a cikin duniya da ya kasance suna a cikin duniya, domin zamansu a cikin duniya yakan ƙara ja musu wata irin hasara mai girma da za ta sa su samu da sun sani a gobe kiyama a wurin Allah. So bisa ga wannan, gara ma a ce ba halicce su a cikin duniya ba, gara ma a ce tun lokacin ƙuruce su suka bar duniya. Lam yata'ammalu dalailal wahdaniyya, domin ba su lura da abubuwan da ke nuni akan samuwar Allah Maɗaukakin Sarki ba, akan girman Allah da darajar Allah, ba su san da wannan ba a cikin rayuwa. Walam yaqifu inda awamirillahi wa nawahihi, kuma ba su tsaya inda umurci-umurcin Allah ba da inda Allah ya hane su. Dare da rana rayuwarsu ba ruwansu da aikata abin da Allah umurce su, sa'annan ba su damuwa da kutsa ma Allah abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane su da kada su aikata. Hum kal an'am, su kamar dabbobi ne, bal hum adall, sun ma fi dabbobi bacewa a cikin duniya. Domin rayuwar ta duniya tasu ba ruwansu da Ubangiji subhanahu wata'ala, ba ruwansu da aikata abin da Allah ya halicce su dan shi. In wafaqa shar'a muraduhum, idan ya kasance muradin zuciyarsu ya dace da abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, qabiluhu, za su karba. Wa in lam yuwafiq tarakuhu, idan kuma bai dace da abin da zukatansu ke so ba, za su bari. A cikin addinin musulunci ba sa aikata komai sai abin da ransu yake bukata. Idan dai har Allah ya saukar da wata shari'a ko Annabi Muhammad, Idan bata dace da muradin zuciyarsu ba, ba za su aikata ba. In hasalu ala dirhami wad dinar radu wa akhadhuhu. Idan ya kasance suka samu dinari, suka samu kuɗaɗe a cikin rayuwa, za su yadda, sa'annan za su karɓa. A rayuwarsu kullun shawagin nasu shine ta ya za a yi su ci, ta ya za a yi su sha, ta ya za a yi su samu jin daɗi a cikin duniya. Walam yubalu min haramin aw halalin kasubuhu. Ba su damu da cewa ba wannan dukiyar a wurin halal ne ko a wurin haram suka same ta, ba ruwansu. Idan dai har za a samu kuɗi a cikin duniya, ko da ko za a je a yanka mutane ne, ko da za a je a sha jinin mutane ne, ko da za a je a aikata ko menene, za su karɓi waɗannan dukiya a cikin rayuwarsu. Dare da rana himmarsu ta ya za a yi su tara, ta ya za a yi su ci, ta ya za a yi su sha, ta ya za a yi su sanya, su wanke, su fito a cikin al'umma. In sahulat alaihim salatu fa'aluha, idan sallah ta yi sauƙi gare su, za su aikata ta. Idan sun ga har wannan sallar tana da sauƙi a lokacin da suke cikin halin jin daɗin su, za su yi. Wa in lam tashul tarakuha, idan kuma bata sauƙi gare su ba, za su batta, ba za su aikata ba. Da yawa akan samu cikin waɗannan mutanen, idan suka waye gari, mutum ya kusan kwana 2 bai samu dan sallar asubahi ba. Sallah mafi girma wadda duk wanda baya yin ta ya samu shaidar munafici, in ji Annabi Muhammad. Sai yake cewa hibbati, ya ku ƴan uwana, man tafakkara fil awaqib, duk wanda ya lura yayi tunani game da inda ake fuskanta, makoma ina zai ta kasance cikin rayuwa, aljanna ce ko wuta, akhadha al-hadar, zai kiyaye a cikin rayuwa. Idan dai har mutum ya tsaya yayi tunani, ya lura da inda ake fuskanta a cikin wannan rayuwar ta duniya, babu ko shakka zai kula a cikin rayuwar shi. Wa man ayqana bi tuli tariq ta'ahhaba lis-safar, kuma duk wanda ya kula da tsawon wannan hanyar, wannan tafiyar da mutane suke a cikinta a cikin duniya, zai tattali domin wannan tafiyar ta gobe kiyama. Domin tafiya ce mai nisa, tafiya ce da ke cike da rigingimu kala-kala a cikinta. Hanyar aljanna ba hanya ce mai sauƙi ba, hanya ce mai cike da haɗurka masu yawa. Musibbuna nan idan ka fita a cikin wannan ka faɗa a cikin wannan, fitintunu nan idan ka fita a cikin wannan ka faɗa a cikin wannan. Allah ba zai bakka ba har sai ya kasance ka koma a wurin shi baka da wani zunubi a gobe kiyama. Sai yake cewa tamdu sunun wa tanqadil ayyamu wan nasu talhu wal anamu niyamu wan nasu tas'a lil hayati bi ghaflatin lam yadhkuru al qur'an wal islam wal malu asbaha jam'uhu katahajjudin wa tamattu ash-shahawati sara qiyamu qad zayyana ash-shaytanu kull razilatin wan nasu taf'al ma turidu haramu ya nafsu yakfi fadh-dhunubu kathiratun innal ghurura yusabbibu al-ijram hal ta'lamu al-yawm al-muhaddad waqtahu Allahu ya'lamu wahdahu al-allam madha taqulu idha hamilta janazatan ودفنت بالقبر الشديد ظلام ماذا تقول إذا حملت جنازة ودفنت بالقبر الشديد ظلام هذا السؤال فهل علمت جوابه ماذا إذا نطقت كلام ماذا نصيرك إن روحك غرغرت جاء المفرط كي يكون ختام اليوم تفعل ما تشاء وتشتهي وغدا تموت وترفع الأقلام. Yake cewa shekaru na wucewa, kwanaki na wucewa, kullun za a waye gari a kodayaushe rayuwar ragewa take yi, sa'annan kullun ƙara fuskantar kabari ake yi. Wannasu talhu wal anamu niyamu, mutane na ta shagala akan duniya, suna ta ƙoƙarin mai da himma kan bacci cikin rayuwarsu, ba ruwansu da dagewa wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wannasu tas'a lil hayati bi ghaflatin, mutane na rayuwa a cikin duniya ta hanyar samun rafkana. Lam yadhkurul qur'ana wal islamu, ba sa ma tuna alqur'ani ko kuma addinin musulunci. Wal malu asbaha jam'uhu ka tahaddudin, dukiya, tara dukiya ya waye gari ya kasance kamar qiyamul laili. Dare da rana idan har mutum kasance bai samu dukiya ba, tamanin yake kamar ya rasa wani kaso na gobe kiyama cikin rayuwar shi. Wata matu'i shahawa ta sada qiyamu, jin daɗi da shawon duniya ya kasance shine abin da ke tsaye da mu a cikin duniya. Qad zayyana ash-shaytanu kulla razilatin, shaytan ya riga da ya ƙawata dukkan wani aiki na banna. Wan nasu taf'alu ma tasha ma turidu haramu, mutane na aikata abin da suke so na haramu a cikin duniya. Ya nafsu yakfi fadhunubu kathiratun, ya ke rayuwa, ya kamata ki san da cewa zunuban sun yawa.
Ya kamata ya kasance ki daina ƙoƙarin tura mutum zuwa ga aikata abin da bai dace ba. Innal ghurura, haƙiƙa ruɗuwa da duniya, yusabbibul ijram, yana sa mutum ya koma ya aikata abin da Allah baya so. Duk wanda ya ruɗu duniya to dole zai ta'lamul waqtahu. Shin ko ka san lokacin da Allah madaukakin sarki ya riga da ya kayyade shi? Allahu ya'lamu wahdahu al-allamu, Allah ne kaɗai ya san lokacin mutuwarka a cikin duniya. Duk duniya zaka je wurin kowaye bai isa ya gaya maka lokacin mutuwarka ba. Allah madaukakin sarki ya riga da ya ɓoye wannan lokacin. Inna ma ta'atikum ya'tikum baghta, mutuwa za ta zo muku ne nan take, ba za a gaya maka da lokacin yayi, dole zaka tafi. Ma za ta qulu idza hamilta janazatan, me zaka ce ne idan ya kasance yanzu ka faɗi ka mutu cikin makara? Wa dufinta bil qabri shadidu za mu, kama an je an tona kabari, wannan ramin mai duhu an turbude ka a cikin shi, me zaka yi ne kuma? Hadha su'al, tambayi da za a maka a cikin kabari, fa hal alimta jawabahu, shin ko ka san amsar da zaka ba su ne? Ma za idan daqta kalamu, me zaka faɗi ne idan ya kasance aka nemi kai magana a cikin kabarinka? Ma za nasiruka inna ruhaka gargarat, ta ya za a yi ka samu kuɓuta ne a lokacin da ranka ya riga da ya kawo gargara? Ja al mafarridu kai yakuna khitam, lokacin ya riga da ya kubuce maka, baka san ma me ƙarshen ka ba. A cikin halin kirki zaka mutu ne ko a cikin halin banza zaka mutu a cikin duniya? Al yawma taf'alu ma tasha'u wa tashtahi, yau a cikin duniya kana aikata duk abin da ranka ke baka cikin rayuwarka, kana bi mashawar duniya. Wa gadan tamutu wa turfa'il aqlam, gobe kuma idan lokacin mutuwa yayi zaka mutu, sa'an nan an riga da ɗaukar alƙalumma, zaka je ne wurin Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce rayuwar duniya gabaki ɗayanta. So bisa ga wannan, ɗan adam yana buƙatar muraƙaba cikin rayuwar shi, wanda shine karatunmu a wannan wato daren. Malam ya ce babul muraqaba, babi da zai bayani game da al-muraqaba. Al-muraqaba shine kusantar Allah Maɗaukakin sarki, halastowar bawa ga zuciyarsa cewa Allah yana ganinsa. Duk abin da bawa yake aikatawa, Ubangiji jalla fi ilahu yana ganinsa. Sa'annan babu wata rayuwa a cikin duniya da ke iya ɓoye ma Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ke a cikin zuciyarka, ko ka bayyana ko baka bayyana ba, Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Ya rage gare ka idan zaka faɗi ko ba zaka faɗi ba, Allah ya yi gani. Duk inda zaka je a cikin duniya, Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka. Al-muraqaba shine ƙoƙarin kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda malaman sunna sun yi bayani game da abun da ake kira da al-muraqaba a tsawon tarihi. Daga cikinsu akwai malamai da yawa da suka ba da bayanin abin da ake kira da al-muraqaba. Misali, al-Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa a'azzul ashiya thalatha, abubuwa da suka fi komi wahalar samu a cikin duniya uku ne. Aljudu min qilla, ya kasance baka da dukiya, sa'an nan ka ciro ka taimaka ma addinin Allah ko ka taimaka ma bayin Allah. Babu abin da fi wannan wahalar. Baka da, amma kana ƙoƙarin ka fito ka cire dukiyar taka ka taimaka ma bayin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wahala sosai ga wannan abun a cikin duniya, sai fa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ratar da shi. Saboda rai baya so ya je ya tara kuɗi, ya je ya sha wahala, ta ya za a yi ya je ya ciro kuma taimaka ma bayin Allah? Walwar'i fil khalwa, haka ma da samun tsantsane a lokacin da ka keɓance ba mai ganin ka sai Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da mutum ya kasance ba mai ganin shi in bancin Allah Maɗaukakin sarki, a lokacin idan ya kasance ya samu shiga zuwa ga haramun, da yawa cikin zukatan bayi sukan manta da cewa Allah yana ganin su. Na uku, wa da man yurja aw yukhaf, da faɗin magana ta gaskiya a wurin wanda ake jin tsoron cutarwarsa ko kuma ake shakku-shakkun shi a cikin rayuwa. Wanda aka samu wani malami shi ma yake bayani game da kalma ta muraqaba, shine al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Madarijus Salikin min manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa a manzilatul muraqaba wa hiya dawamu ilmi al-'abdi wa tayaqqunihi fi ittila'i al-haqq subhanahu wa ta'ala ala zahirihi wa batinihi, fastidamatuhu bi hadha al-ilm wal yaqin bidhalika hiya al-muraqaba, wa hiya thamaratu ilmihi bi anna Allah subhanahu raqibun alayhi, ناظر إليه، سامع لقوله، مطلع على عمله.
Wa man raqaba Allah fi khawatirihi asamahu Allah fi harakati jawarihi. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa abin da ake kira da al-muraqaba shine bawa ya dawwama a kodayaushe a cikin zuciya ta ya yaƙinci cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tsinkaye abin da yake aikatawa. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin dukkanin abin da bawa ke aikatawa. Wannan shine muraqaba. Allah yana ganin ka a bayyanenka, haka ma ɓoyenka. Wannan dawamar da ake so bawa ya sa a cikin zuciya da cewa Allah fa yana gani na, wannan yaƙinin da ake so ka samu a cikin zuciyarka shi ake kira da muraqaba. Sa'an daɗi na samun shi bawa ya san Allah Maɗaukakin sarki raqibun alaihi, Allah na kusa gare shi. A kodi Allah yana ganin ka, baka ɓoyewa Allah Maɗaukakin sarki. Na Allah yana dubin ka, Allah na jin magana. Ala amalihi, Allah na ganin aikin da kake aikatawa a cikin duniya. Kana kiyaye fa baka kiyayewa ne. Wa man raqaba Allah fi khawatirihi, duk wanda ya kusanto da girman Allah a cikin zuciya tai, asamahu Allah fi harakati jawarihi, Allah zai kare shi da dukkanin motsin da gaba shi za ta yi. Domin a lokacin da ka san da cewa ni fa Allah yana gani na, yana jin duk abin da nake aikatawa, yana ganin dukkanin wani motsi na, wannan abin zai gina maka a cikin zuciyarka. Ko da ka kasance a ɓoye, ka san da cewa fa tabbas fa Allah yana ganin ka. Sai ya taimake ka wurin aikata abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Daga cikin malaman suna suke cewa wallahi inni la astahi an yanzura Allah fi qalbi wa fihi ahadun siwa. Ina jin kunya sosai Allah Maɗaukakin sarki a ce ya duba a cikin zuciyata, ya kasance a cikin zuciyar nan tawa akwai wani cikinta wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. A ce har ya kasance a rayuwata ina jin shakkun wani a cikin bayin Allah, ina jin kunyar wani a cikin bayin Allah saɓanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu ko shakka ina jin kunya a cikin rayuwata a koda yaushe a samu wannan gare ni. Na fi son duk lokacin da Allah ya dubi zuciyata ya cimma Allah ne kaɗai ke cikinta. Ƙoƙarin bautar Allah Maɗaukakin sarki, ƙoƙarin aikata abin da Allah yake so, ƙoƙarin nisantar abin da Allah baya so. Qala Dhunnun, Annabi Yunus ɗaya daga cikin annabawan Allah yake cewa alamatul muraqaba, alama ta muraqaba, ƙoƙarin sawucewa fa Allah yana ganinka duk inda ka ɓoye. Itharu ma anzalallahu, shine ka fifita abin da Allah ya saukar, wa ta'zimu ma azzama Allah, ka girmamar da abin da Allah ya girmasuwa, wa tasghir ma saggara Allah, haka ma ka karantar da ka kaskanta dukkanin abin da Allah ya kaskanta shi. Duniya kada ta ruɗe ka, domin da duniya ta kasance tana da wani matsayi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, da kafiri Allah bai sha da shi ba ko da ƙwar zai tsayar ruwa a cikinta. Amma saboda duniyar ba komai bace a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya batta kowa, ya ba wannan da ya kasance yana bautar shi dukiya, ya ba wanda baya bautar shi dukiya, ya ba su lafiya, ya ba su aminci, ya taimaka musu, saboda mai Allah bai ɗauke ta komai ba a wannan duniyar. Idan ka san Allah Maɗaukakin sarki kai ma yana tare da kai, yana ganin halukanka da ayyukanka, ba za ka yi ƙoƙarin aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so ba. Kullum rayuwarka a kodayaushe za ka kasance kullum ƙoƙarin bautar Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarka. Wannan shine babban abin da ake buƙata a zuciyar bawa game da muraqaba, in ji Dhunnun, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. A samu wannan a cikin zuciyar bawa, ka kaskanta dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki kaskanta shi. La taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada ku taɓa yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku cikin wannan duniyar. Kuma kada ku taɓa yadda mai ruɗi ya ruɗe ku, shine mai son zuciya, shine shaiɗan, shine shagulgulan duniya gabaki ɗayansu. A lokacin da zai kasance a cikin rayuwar duniya ka mai da himma a kanta, dare da rana ta ya za a yi ka tara, dare da rana ta ya za a yi kasa, dare da rana ta ya za a yi ka aje, kana da future ambition a cikin rayuwa. So dole sai an samu kana sakaci ga bautar Allah Maɗaukakin sarki, dole sai an samu kana sakaci da aikata abin da Allah umurce ka a cikin rayuwa. Wannan abun zai hana ka zuwa ka je ka nemi ilimin addini, wannan abun zai hana ka zuwa ka san wane ne mahaliccinka, zai hana ka tuna cewa fa wannan rayuwar ba ta nan duniya ba ce fa, rayuwarka haƙiƙiya tana a gaba. A lokacin da ya kasance mutuwa ta zo maka, a lokacin da ya kasance an ɗauke ka an je an turbuɗe ka cikin kabarinka, a lokacin da ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da kai a farfajiyar kiyama, wuni mai wahala mai tsananin bala'i a wannan lokacin. A lokacin zaka san da cewa tabbas rayuwata a wannan lokacin ne, ba wacce rayuwar ba.
Ibrahim al-Khawas rahimahullahu ta'ala yake cewa abinda ake kira da al-muraqaba khulusus sirri wal a nan lillahi jalla fi'ila, shine kasance boyenka haka ma da bayyaninka dukka sawo cewa fa Allah yana ganina, Allah maɗaukakin sarki yana tare da ni, duk wani motsi na Allah ya san da shi, duk wani aikin da nake aikatawa Allah yana ganin shi. Sa'annan wannan abun Allah ya taskace shi, a gobe kiyama zai tambaye ni kan wannan abun a cikin rayuwata. Duk wani aiki da na aikata fa Allah yana gani na, yana nan an ɓoye an aje, sai ka je gobe kiyama fi san maka cikin rayuwarka. Yake cewa ka san da cewa a ɓoyenka haka ma da bayyananka Allah maɗaukakin sarki yana ganin ka a wannan halin. Man alima anna Allah yarahu haythu kana, duk wanda ya san da cewa Allah maɗaukakin sarki yana ganin shi a duk inda ya kasance, wa anna Allah muttali'in ala zahirihi wa batinihi, kuma Allah yana tsinkaya yana dubin bayanan shi da ɓoyen shi, wa sirrihi wa alaniyatihi, da asircin shi haka ma da bayanan shi, wastahdara dhalika fi khalwatihi, haka ma ya halasto da wannan girman na Allah da kusancin Allah gare shi, fi sirrihi wa khalwatihi, haka ma ya kasance a ɓoyen shi ya san da cewa tabbas fa Allah yana ganin shi, aw jabala dhalika al-ilm wal yaqin tarkul ma'asi wad dhunub. Wannan abun zai wajabta mai barin sabon Allah, sa'annan zai wajabta mai barin zunubi cikin rayuwar shi, domin ya san duk abin da ya je aikata fa Allah yana ganin shi. Idan har bawa ya sa wannan a cikin zuciya, za a samu rayuwar na tafiya cikin aminci, babu wani matsala a cikin ta gabaki ɗaya. Bisa ga wannan, a'zamul ibada muraqabatullahi fi sa'iril awqat. Ibada mafi girma shine ka dinga halasto da girman Allah da cewa fa Allah yana ganin ka a cikin dukkan lokutan ka a cikin rayuwa. Wannan shine babbar ibada gabaki ɗayanta. Ibn Qayyim yake cewa a wannan halin al-muraqaba hiya at-ta'abbud bi asma'ihi ar-raqib, al-khabir, al-hafiz, al-alim, as-sami' al-basir, wa man aqala hadhihi al-asma' wa ta'abbada miqtadaha hasalat muraqaba. A samu bawa kana ƙoƙarin bautar Allah madaukakin sarki da sunayen shi, irin sunan Allah makusanci ne gare ka, al-hafiz Allah mai kiyaye ka ne, al-alim Allah masani ne, al-khabir Allah mai ba da labari ga dukkanin abin da ka aikata ne a gobe kiyama, as-sami' Allah mai ji ne, duk abin da ka aikata ka faɗi wannan magana Allah yana jin ta, al-basir Allah mai gani ne, duk inda ka je Allah yana ganin ka. Duk wanda ya hankalci ɗinnan sunayen na Allah madaukakin sarki yayi aiki da abin da ke cikin su, babu ko shakka zai samu muraqaba a cikin rayuwar shi. Wannan yana daga cikin abin da ake nema gaba ba. Waɗannan sunayen na Allah maɗaukakin sarki, al-asma'ullahi husna, suna da tasiri mai girma wurin samun aminci, wurin jawo kusancin bawa da ubangijin shi a cikin rayuwa. Asma'ullahi husna suna da fa'ida sosai a cikin rayuwa, wanda malaman sunna sun miƙe tsawon tarihi sosai wurin bayani game da asma'ullahi jalla fi'ila, inda ya kasance sun yi ta sharha game da sunayen Allah. Duk wani suna da ke cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ko ya keɓance shi a wurin shi ko ya gaya ma wani bawa daga cikin bayinsa, malaman sunna sun miƙe sun yi sharhi sun yi bayani da fa'idojin da ke cikinsu gabaki ɗayansu. Bisa ga wannan, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunayensa tsarkaka. Sa'an nan ɗinnan sunayen Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da cewa idan har za mu yi roƙo mu roƙe shi da waɗannan sunayen. Duk wata buƙata taka a cikin duniya akwai sunan Allah maɗaukakin sarki da idan ka kira a wannan halin ka sa yaƙini ka halasto da wannan sunan da girman shi a cikin zuciya, Allah zai biya maka wannan buƙatar taka. Inda Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, ku kira Allah da su. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna bima kanu ya'maluna. Ku ƙyale waɗannan da ke shishigi game da sunayen Allah, za a saka musu da abinda su kasance suna aikata a gobe kiyama. Haka ma Allah madaukin sarki yake cewa qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ko dai ku kirayi Allah madaukakin sarki da Allahu, sunan shi na Allah, ko kuma da sunan Ar-Rahman, duk wanda kuka kira cikin su Ar-Rahman ko kuma Allahu, ya Allahu kace ko kace ya Rahman ne, dukkanin su gabaki ɗaya sunayen Allah ne kyawawa. Haka ma Allah yake cewa Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Allah shine wanda ba macancancin bauta da gaskiya sai shi, yana da sunaye kyawawa. Aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad A cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad yake cewa inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 101. Man ahsaha, duk wanda ya haddace su, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa huwa witrun yuhibbul witr, Allah shine wutri, sa'an ne na son wutri. Ma'ana ahsaha ay hafizaha wa addaha wastawfaha wa amila muqtadaha, ya haddace su, ya kiyaye su, yayi aiki da dukkan waɗannan abin da sunayen na Allah suka nuni gare shi, babu ko shakka zai shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kamata ya kasance sunayen Allah suna cikin kawunan mu dukkaninsu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Ahad, As-Samad, Al-Mu'ti, Mujib, Alim, Sami', Basir, Khabir, Hafiz, ga sunan dewa 101 waɗanda suka inganta a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A samu a cikin zuciyar bawa ya aiki da su, aljanna ta tabbata gare shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba kaɗai hadda sunayen ba shine fa'ida, la, kamar yadda ka san da cewa Qur'ani, haddan lafuzzin Qur'ani kaɗai da kalimat nashi baya sa mutum ya tsira, dole sai ya aiki da Qur'ani. Haka ne su ma sunayen Allah ba haddasa ba, a samu kana aiki da dukkanin abin da ke cikin su. A lokacin da kake samun aljanna, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani a wannan halin. Bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunaye na Ar-Raqib, ya zo da wannan ayoyi masu yawa a cikin littafinsa, kamar yadda malamai suke fusa kusan wurare guda uku. Daga cikin su akwai Suratul Ma'ida: wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurul halim hakim wa innaka antal azizul hakim. A lokacin gobe kiyama, a wannan wurin mai haɗari mai bala'i sosai, firgicin da bayi za su shiga wanda ba su taɓa shiga irin shi ba, a wannan halin Allah zai kira Annabi Isa ɗan Maryam, ce mishi: ya kai Isa, kai kace mutane ne su bauta maka da kai da mahaifiyarka, su riƙe ku matsayin abin bauta a kuma bayana? Yace subhanaka, ya tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji subhanahu wataala, ai bai dace gare ni in faɗi abin da ban da ilimi kan shi ba. Idan ma ni na faɗi, ka sani ya Allah. Ko da nace su bauta mini, ka sani ya Ubangiji subhanahu wataala, domin ka san abin da ke cikin raina, amma ni ban san me ke a cikin rayuwarka ba, kuma kai ne masanin abin da ya kasance ɓoye. Ni ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni da cewa su bauta maka Ubangiji na da ubangijinsu. Sannan ka kasance kai ne wanda ke halarci gare su, kana dubin su, ma dum tafi, a lokacin da nake cikin su ni ina tare da su ne, amma lokacin da ka karɓi rayuwata ban san komai suke aikata ba, kai ne wanda a mafi kusa gare su. Sa'annan kai ne wanda kasance shahid ala kulli shay'in, wanda kasance mai halasta ne, mai lura ne ga dukkanin komai a cikin duniya. Ya Ubangiji, idan ka azabtar da su, ai su bayinka ne. Haka ma idan ka gafarta musu, kai ne mabuwayi, sa'an nan mai hikima. Haka ma a wurin a Suratul Nisa'i: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya kasance gare ku makusanci ne. Imam Thujjaj rahimahullahu ta'ala yake cewa ar-raqib huwa al-hafiz, shine wanda ke kiyayewa, alladhi la yughibu amma yahfizuhu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanda ar-raqib shine wanda ke kiyaye da ayyukan bayi. Allah daidai da sa'a ɗaya bai taɓa samun kasawa da kula da abin da bayin su suke aikata a cikin duniya ba. Duk abin da bayi ke aikatawa a cikin duniya da nufin Allah yake faruwa. Yana ganin duk abin da suke aikata duniya. Daidai da lahza ƙwara ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ilimin shi da ikon shi da abuwaye shi ba ta taɓa jayewa akan bayin shi ba. Ai babu yadda za a mutu ya faɗi wata magana a cikin duniya sai face an samu akwai raqiba atid. Duk abin da ka faɗi an rubuta, it is written. Duk abin da ka kalla an rubuta, abin da kai wannan fa an rubuta. Idan ka je wurin Allah gobe kiyama, Allah zai fi san maka wannan abin ka ga shigo cikin, wato cikin mizanin ayyukan ka gobe kiyama. Ya Allah, ka samu ga alkhairi cikin rayuwa.
Bisa ga wannan, abun da ya kamata gare mu shine ya kasance a samu a cikin zuciya kullum kusanto da girman Allah, kusanto da buwayar Allah a cikin zukatanmu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Allah shine wanda yake ganinka a lokacin da kake miƙewa da kuma lokacin da kake juyawa a cikin masu sujuda. A suratul Shu'ara'i aya ta 219 zuwa aya ta 220. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. A suratul Hadid aya ta 4. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu abin da ke ɓoye mishi fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama. Babu wani abu da ke ɓoye ma Allah madaukakin sarki a cikin ƙasa ko a cikin sama. A suratu Ali Imran aya ta 6. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana nan madakata. A suratul Fajr aya ta 14. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya'lamu kha'inatal a'yun, ya san makircin idanu, ya san makircin idanu, wa ma tukhfi sudur, da abin da kiraza suke boyewa. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a cikin wannan babin kathiratun masu yawa ne, ma'luma sa'an nan sanannu ne. Al-Imam Nasiruddin Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake cewa game da wannan ayar, asalinta shine farinta, wa tawakkal 'ala al-azizir rahim, ka dogara ga Allah mabuwayi mai jinkai, allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka a lokacin da kake miƙewa, wa taqallubaka fis sajidin, da kuma lokacin da kake juyawa a cikin masu juda, innahu huwas samiul alim, lalle Allah shine mai ji sa'an nan masani. Sa'id yake cewa wa a'zam musa'id lil 'abd 'ala al-qiyam ma amara bihi umira bihi, mafi girman abin da ke taimakon bawa a cikin duniya ya tsayu ga abin da Allah umurce shi da shi a cikin rayuwa, al-i'timadu ala rabbih, dogaro da ubangijin shi, wal isti'anatu bi maulahu, sa'an ne nemi taimakon Allah ala tawfiqihi lil qiyam bil ma'mur, cewa Allah ya taimake ka ya dace da kai ka tsayu ga bautar Allah madaukin sarki. Idan ka ganka a cikin duniya kana kan hanya ta kirki, wannan ba ikon ka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ba iyawarka ba ne, wani iko ne, wata daraja ce a wurin Allah da muka a cikin rayuwarka. Wa zalika amrullahi ta'ala bitawakkul alaihi, wannan shine Allah umarni da cewa a dogara gare shi. Ka dogara ga Allah wannan da kasance mabuwayi sa'an nan mai jinkai. Thumma nabbahum, sa'an nan Allah ya faɗakar da shi inda fi'il awamir, a wurin aikata abin da Allah umarce shi, wa tarkin nawahi, da barin abin da Allah ya nishe shi, bil istihdar qurbillahi wan nuzul fi manzil ihsan. Sa'annan mutum ya kasance ya kusanto da cewa fa Allah yana gani na, sa'an nan ya samu kusancin Allah madaukakin sarki. Allah yake cewa allazi yaraka, wannan da yake ganinka, hina taqum, a lokacin da kake miƙewa, ay yaraka fi hadhihi al-ibadati al-azima allati hiya as-salah. Allah yana ganinka a cikin wannan ibadan mai girma wadda ita ce sallah. Babu wata ibada a cikin duniya a cikin addinin musulunci da tafi girma fiye da sallah. Duk wanda ya samu shaqawa a duniya bai bauta ma Allah ba, musamman kiyaye sallah, wannan khasirar duniya wal akhirah, yayi hasarar duniya sa'an nan yayi hasarar lahira. Dole ne ya kasance gare ka ka tsaye da kiyaye sallar farilla, sa'an nan a wannan halin a same ka kana kiyaye sallar mai nafila a cikin wannan halin. Idan har Allah ya datar da kai da tsayuwa da kiyaye wannan ibadan mai girma, wallahi al'azim ka tsira a gobe kiyama. Baka da talauci a cikin duniya, baka da damuwa a cikin duniya. Sallah, in ji Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, mujlibatur rizq, tana jawo arziki, tana kawo lafiya a jiki, tana kawo aminci a cikin rayuwa, tana kawo zaman lafiya, tana jaye damuwa, tana jaye takaici, tana tafi da dukkanin wani bakin ciki a cikin rayuwar mutum musulmi. Idan har Allah ya baka ikon tsayuwa kan ibadan nan mai girma sallah, ka kiyaye ta farilla wannan fa, domin babu abin da bawa ya fi aikatawa ya samu kusancin Allah fiye da kiyaye farilla. Idan ka tsayar da wannan sallar sa'annan ka kula da nafila ita ma, babu ko shakka baka da damuwa a nan duniya, sa'annan baka da damuwa a gobe kiyama. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa iklafu min al'amal ma tudiqun, ku aikata cikin ayyuka wanda kuke iyawa, fa inna khayra a'malikum as-sala, mafi alkhairin ayyukanku a cikin addini ita ce sallah.
Babu wani aiki da ya kai ta. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da Mu'adh dan Jabal, ɗaya daga cikin sahabban sa, ke tambayar manzon Allah, ka nuna mini aiki wanda zan aikatawa ya kusantar da ni ga aljanna, sa'an nan ya nisanta ni daga wuta. Ya bashi ga baki ɗaya. A ƙarshe sai yake cewa, kana so in maka nuni zuwa ga ƙofofin alkhairi? Sai yake ce mishi as-sadaqatu, yake ce mishi kai kiyaye sadaka a wannan halin, sa'an nan kai sallah, wa salatu rajul fi jawfil layli, da sallar mutum a tsakiyar dare. Sai karanta ayat da Allah yake cewa a wannan halin, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'maluna. Su bayan Allah na kirki idan dare ya raba miƙewa suke sabota ma Allah madaukakin sarki. Kada ya kasance a cikin rayuka a kodayaushe bacci kake a cikin dare. Qiyamul laili min Ramadan ila Ramadan, baka sallah a cikin dare sai Ramadan zuwa Ramadana. Idan an fara tarawihi ba za ta kubuce maka ba, idan ana tahajjud ba za ta kubuce maka ba, amma da bayan sallah ya fa ba za ka sake sallar dare ba sai kuma wata shekara gabaki ɗaya. Ka nisanci shimfiɗa a cikin dare, domin kwanci wannan fa bacci mai tsawo yana nan gare ka cikin kabarinka. Ka miƙe ka bauta ma Allah madaukakin sarki. Abu Abdullah Annabaji rahimahullahu ta'ala ishtara jariya sauda, ya siyo wata baiwa baka kirin wannan fa. Da ya siyo ta sai yake ce mata, ishtaraituki, na siyo ki. Fa dhahikat, sai ta yi dariya. Fa hasaba hajat majnuna, sai ce ko dai baki da hankali? Ta ce la ma bi junun, lafiya ta kalau, raɗau nake, babu wani rashin lafiya da ke damuna ta hauka, lafiya kalau nake. Sai take ce mishi, a taqra'u alquran, ka iya karatu alqur'ani ne? Sai ce na'am. Take cewa iqra alayya, karanta mai alqur'ani. Sai ce Bismillahir rahmanir rahim. Fa shahiqa shahaqa, sai ta irin wata firgita sake cewa subhana man yakhfi lahu khafaya, tsarki ya tabbata Ubangiji wanda ya kasance babu wani abu da ke ɓoye masa. Wannan fa kawai magana ce ta Allah madaukakin sarki fa, to ina ma da a ce in ga shi gobe kiyama. Qur'ani na tasiri a cikin zukatansu saɓanin da ke tasiri a cikin zukatan mu a yau. Ya ƙyale ta, dare yayi zai bacci a cikin dare, yana kakkaɓe shimfiɗa, take ce mishi ajabul lil muhibbi kaifa yanamu. Take cewa amma tastahi min anna maulaka la yanamu wa anta tanamu, kai baka jin kunyan da cewa Ubangijinka baya bacci amma kai kana bacci. Ta miƙe a cikin dare tana bautar Allah madaukakin sarki, take rera waƙanka take cewa ajabul lil muhibbi kaifa yanamu jawfal layli wa qalbuhu mustahamu inna qalbi wa qalbu mithli ta'irana ila malikil anami fa ardi maulaka in aradta najata. Akwai ban mamaki sosai ga wanda ya kasance masoyi ne ga Allah amma a ce kuma ya dinga bacci a cikin dare. Kana son Allah kake bacci a cikin dare? La. Yana cikin siffar bayan Allah da Allah yake siffanta su, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Waɗanda ya kasance a cikin daren su suna miƙewa suna sujuda suna bautar Allah madaukakin sarki. Idan har Allah haramta maka miƙewa a cikin dare ka bauta ma Allah, kai hasara a cikin duniya. Qiyamul layl ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un bayan Allah madaukakin sarki. Idan dare raba miƙa suke sun ga bautar Allah madaukakin sarki. Ta dinga bautar Allah, tana cikin sujuda tana cewa, take cewa Allahumma bihibbika iyaya, ya Allah saboda son da kake mini a cikin rayuwa, ajirni minan nar, ya Allah ka tsirta da ni daga wuta. Sai yake ce mata kaifa arabta anna Allah yuhibbuki, ya aka yake wannan mahaukacin yake cewa Allah madaukakin sarki na son ki, ta ya aka kasance cewa Allah na son ki? Sai take cewa amma annahu staiqadani, ba ga Allah ya tayar da ni ba lokacin da kowa yake ce yana bacci, ni ko ya farka da ni saboda in gana da shi a wannan halin. Wannan shine son da Allah madaukakin sarki yake mini. Ba karaman ni'ima bace a ce lokacin da kowa yake bacci ka miƙe kana karatu littafin Allah, ka miƙe kana salati ga Annabi Muhammad, ka miƙe kana bautar Allah, ka kafa goshin ka ƙasa kana ta roƙon Allah madaukakin sarki. Ibada ce mai girma. Ya Allah ka azurta mu da ita cikin rayuwa. A lokacin ka lasu da cami Allah na son ka a cikin rayuwa, sa'an nan yana ganin ka. So a wannan halin ashe idan ka san kana bacci kuma Allah yana ganin ka, wannan abin ba zai ruɗe ka ba ya sa a cikin rayuwa ka dinga ta bacci a cikin dare. Za ka miƙe saboda ka samu aljanna a wurin Allah madaukakin sarki. Aljanna ba a samun ta da sauƙi sai an miƙe an bauta ma Allah madaukakin sarki. Ka auna rayuwar duniya, Ya kake faɗi tashi dare da rana ka samu kuɗi a cikin duniya? So a wannan halin fa sai ka auna da abin da Allah ya aje a gobe kiyama fa. Dole sai an miƙe an bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka babban abin da ake buƙata ga wannan halin shine halastowar bawa da cewa fa shi Allah yana ganin sa a dukkanin abin da yake aikatawa. Wa ammal ahadith, amma hadisai, fal awwal, na farko, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, qala ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi, wata rana muna zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zata yaumin, a wani ne wata rana muna zaune wurin Annabi Muhammad, idh tala'a alaina rajulun, kawai sai ga wani mutum ya bullo muna, shadidu bayadu thiyab, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi athar safar, ba a ganin alamun tafiya a gare shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, babu wani mutum ɗaya daga cikin mu da ya san shi, hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zo ya zauna wurin Annabi Muhammad. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya jingina guwayinsa zuwa guwayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya aza tafukan shi akan cinyoyinsa, wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni an al-islam, ka bani labari game da musulunci, me ake kira musulunci ne? Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, al-islam, abin da ake kira da musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma Muhammadu manzon Allah ne, wa tuqima salata, kuma ka tsaida sallah, wa tu'tiya zakata, kuma ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, kuma kai azumin watan Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil amni wal iman, wa tahijjal baita, kuma ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu ikon hanya zuwa gare shi. Qala, sai ya ce, sadaqata, ka faɗi gaskiya fa. Fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar sa kuma yana gasganta shi. Domin ga al'ada shine idan har mutum yayi tambaya, ai bai sani ba ne ko kuma amsa yake nema. So an ba shi amsa kuma ya ce tabbas gaskiya ne. Dole muka ɗauki mamaki musa habban Annabi Muhammad. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an al-iman, ka bani labari game da iman. Qala, sai ya ce, an tu'mina billahi, shine ka yadda da wato Allah madaukakin sarki, ka yadda akwai Allah. An tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ranar lahira, kai imani da ita. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara ta alkhairinta da ta sharrinta. Duk abin da ya same ka a rayuwa, ka ɗauka daga wurin Allah ne. Qala, sai ya ce, sadaqata, ka faɗi gaskiya fa. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an al-ihsan, ka bani labari game da ihsan, wanda shine mahallin shahid a cikin wannan hadisin. Qala, sai ya ce, an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, ka halasto da girman Allah a cikin zuciya. A lokacin da ka miƙe kana sallah, ka san da cewa fa lokacin da kake wannan sallar, Allah fa yana ganin ka. Yana ganin ka a nan doron duniya, yana ganin ka a cikin sama, idan ma ka hau kan jirgi ne, a cikin teku ne kuke, Allah yana ganin ka. Ko da ka shiga a cikin gidan ƙasa ne, Allah yana ganin ka. Babu abin da ke ɓoye ma Allah maɗaukaki fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko kuma a cikin sama. Sai yake ce mishi, fa in lam takun tarahu, idan ma ba kasance kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Idan baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Idan baka san kimar Allah ba, to fa Allah yana ganin ka. Idan baka san mutuncin addinin Allah ba, fa Allah yana ganin ka. Idan ba za ka bauta Allah ba, Allah fa yana ganin ka. Idan har ba za ka girma da shari'a Allah ba, Allah fa yana ganin ka. Idan ba za ka tsaka bauta ma Allah ba haƙiƙa ne ka bi sunnar Annabi Muhammad, Allah yana ganin ka. Qala, sai ce, fa akhbirni an as-sa'a, ka bani labari game da as-sa'a, shine tashin alkiyama. Qala, sai ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, mai tambayan nan bai fi wanda aka tambaya sani ba. Qala, sai ce, fa akhbirni an amaratiha, to ka bani labari game da alamominta. Amarata yani alamatiha, alamomin tashin alkiyama, menene da menene zan gani da cewa eh ƙoƙarin aikata aikin alkhairi domin wannan duniyar ta kusan tashi ga baki ɗayanta.
Qala, sai Annabi Muhammad ya ce, an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wa an tarar hiffata, kuma kaga hiffat marasa takalma, al'irrata waɗanda a tsirara, al'alata talakawa, ri'a sha'i masu kiwon awakai, ya taɓawaluna fil bunyan, suna alfahari wurin gina manya-manyan gine-gine. Sun mantalaka, sa'an nan ya tafi, falabittu maliyan, sai na zauna ɗan lokaci. Sun maƙala, sa'an nan Annabi Muhammad ya ce mini, ya Umar, ya kai Umar, a tadari mani sa'il, shin ka san wannan da ke wannan tambayar, ka san shi? Qult, nace, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzonsa su an mafi sani. Qala, sai ce, fa innahu Jibrilu, lalle shi mala'ika Jibrilu ne, atakum yu'allimukum amra dinikum, ya zo ne domin ya sanar da ku al'amarin addininku. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wa ma'ana talidul amatu rabbataha, ma'ana baiwa ta haifi uwar gijiyarta da aka ce, ai sayyidataha shine shugabata kenan. Wa ma'anahu, ma'anarsa, an takthura sarari hatta talid al-amatu suriyya bintan li sayyidiha wa bintu sayyidi fi ma'ana sayyidi, wa qila ghayru dhalik. Wal ala al fuqara, wa qawluhu maliyan ay zamanan tawilan, wa kana dhalika thalathan. Yake cewa abunda amma shine an tukthura sarari, a samu kuwangi bayi su yawa, hatta talidal amatu surriya, har sai kasance bai wannan da ta kasance nan a wurin mai gidanta ta haifi bintan ya li sayyidiha, ga mai gidanta. Wa bintu sayyidi fi ma'ana sayyidi, ai da mai ita shugaba matsayin iya, ita ma matsayin mai ce shugaba ce. Wannan baiwa ce tana ƙarƙashin mai gidanta, sai ta haifu. Idan ta haifa ma wannan mai gidan nata ya, wannan yar ta kasance shugaba ga waye? Mahaifiyarta kenan. Waƙila, su malamin suka ce ghairu zalika, ba shi ake nufi ba, ana nufin cewa yana cikin alamar tashin alƙiyama a samu a ƙarshen duniya ‘'ya'ya suke mulka wato iyayensu, ya kasance yara ba sa ganin mutuncin iyayensu. Yaro da ya fara girma ya kai wani lokaci bai san mutuncin mahaifin shi ba. Yarinya ta girma ta ga ta fara shiga karatun boko, ta waye, idanunta sun buɗe, ba ta ganin darajar mahaifiyarta, ba ta ganin darajar mahaifinta, ba ta ganin darajar duk wani babba a cikin rayuwa. Yana cikin alamar tashin alkiyama. Wala'ala su ko alfuqara, talakawa ake nufi. Wa qawlu, fadarsa, maliyan ay zamanan tawilan, lokaci mai tsawo. Wa kana dhalika thalathan, wannan ya kasance kuma kama a cikin ɗauke irin kamar minti 3 ne a wannan halin. Wanda wannan hadisin a wannan ƙarshen za mu ƙara bayanin shi insha Allah ta'ala a sati na gaba. Amma sai dai a wannan wurin da Annabi Muhammad yake cewa al-hasan shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin Allah to fa Allah yana ganin ka. Wannan duk babban abun da yake nuna akan shine mai halasto da kusancin Allah a cikin zuciyarka. Idan ka ɓoye ka samu aikata sabon Allah, ka ji tsoron Allah, Allah fa yana ganin ka fa. Kada ka yadda ka aikata wannan laifin a cikin rayuwarka. Ba abun da ke ɓoye ma Allah. Daga cikin wannan akwai sura ɗaya da aka samu a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda aka samu ba'da ma'arikatul Badar, bayan an samu yaƙin Badar ya kau, an ƙare yaƙin Badar, qa'ada Safwan bin Umayya, Safwan dan Umayya ya zauna, wa Umair bin Wahab, da Umair dan Wahab, fil Hijr, a wurin ɗakin Ka'aba. Fa akhadha yatadhakarani ashab al-qalib, suka fara magana game da waɗannan da aka kashe a cikin yaƙin Badar, aka jefa su a cikin tsohuwar rijiya a nan Badar. Wa kana Safwan bin Umayya, Safwan dan Umayya kasance qad qutila abuhu wa akhuhu yawm Badar, an kashe mahaifinsa, an kashe dan uwansa a ranar da aka yaƙin Badar. Sun zauna suna tattaunawa. Faqala Umair, sai Umair ya ce li Safwan, ga Safwan, laula sibatan sigarin, inda banda a ce dama ina da ƙananan yara a gida, la ahada yar'ahum ba'di, babu wanda zai kula min da su a bayana, wa duyun rakibatni, haka ma ga bashi ana bi na mai yawa, la dhahabtu ila al-madina, wallahi da sai na je garin Madina, wa qataltu Muhammadan, kuma in kashe Annabi Muhammad. Faqala Safwan Umair, sai Safwan ya ce ma Umair, dainuka alayya, bashin ka na doka zan biya maka. Ana wa ar'a sigarak, sa'an nan ni zan ƙoƙarin kula da yaranka koda bayan ka mutu. Litaqatula Muhammadan, domin kashe mini Muhammadu, domin ya kashe mini mahaifi, sabbin sun kashe mini mahaifi, sun kashe mini dan uwa, to na yadda ka je ka kashe mini Annabi Muhammad a can garin Madina, ni ko zan kula da ƴaƴanka, sa'an nan duk bashin da ake binka gabaki da zan biya shi.
Wannan kissar za ta bayyana mana sura cewa fa Allah duk abin da ake aikatawa yana kusa ga bayan shi, yana ganin dukkanin abin da ake aikatawa. Wala thalitha ma'ahuma illa Allah. Suka yi wannan ittifaqin da cewa ya je ya aikata, babu wanda anna ukun sai Allah madaukakin sarki. Alladhi ya'lamu sirra wa akhfa, wanda ya san abin da ke asarci da ma abin da ya kasance ɓoye a cikin ƙasa. Wasala Umair ila al-Madina, Umair ya je garin Madina, mutazahiran annahu ja'a bi daf'i al-fida'i an ibnihi, yana mai bayyana cewa ya zo ne ya fanshi ɗan shi, wa huwa alladhi kana asiran inda musulmin, wanda ya kasance an kamo shi ne a lokacin da aka yaƙin Badar, musulmai su riƙe shi na matsayin mai wato fursuna a wurin su. Fara'ahu Umar, sai Umar dan Khattab sahabin Annabi Muhammad ya gan shi. Fantalaqa ila annabi, ya je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil masjid, a cikin masallaci, wa qala, ya Rasulullah, ya manzon Allah, hadha aduwallah, wannan ga makin Allah nan na fa Umairu mutawahhishan saifahu, gashi nan ya dora takobin shi akan wuya ne. Fa qala annabi, sai Annabi Muhammad ya ce adkhiluhu alayya, ku shigo da shi a wurina. Fa ja'a bihi Umar, Umar ya zo da shi, qad akhadha bi kalalibihi, Umar ya ce mai kwala ya riko shi. Fa auqasahu ila annabi, ya gurfan da shi a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alladhi qala, sai Annabi Muhammad yake ce Umar, arsilhu ya Umar, ka sake shi ya kai Umar mana. Thumma qala, sai ce udni ya Umar, kusanto ni ya kai Umar, zo kusa gare ni. Fadana, sai kusanci manzon Allah. Thumma qala, sa'an nan ya ce an'im sabahan ya Muhammad. Wannan gaisuwa ce da ake a lokacin jahiliyya. Faqala annabi, sai Annabi Muhammad ya ce qad akramana Allah bi tahiyatin khairin min tahiyyatika. Ya kai Umar, ka san da cewa Allah ya karrama mu da wata gaisuwa wadda ta fi gaisuwar ka alkhairi. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, tace assalamu alaikum, ita ce gaisuwa ta sahabban Annabi Muhammad, gaisuwa ta dukkan wani mumini. Haka ma duk wanda zai shiga aljanna, gaisuwa kenan da zai samu a cikin aljanna a lokacin da ya shiga cikin aljanna. Ya Allah ka samu na cikin su. Bayan ya kusanto da shi sai ka ce mashi ma ja abika ya Umar, me ka zo ne kai aikata cikin garin Madina ya kai Umar? Fa qala, sai ce ji'tu li hadha al-asir alladhi fi aydikum, na zo ne saboda in karɓi wannan fursunan da ke a wurin kuɗana kenan. Fahsinu fihi, ku dan tausaya mini ku bani fansar shi wannan fa. Qala, sai ce fa ma balu sayf fi unqik, me yasa karate takobi akan wayanka? Qala, sai ce qabbaha Allah min as-sayf, Allah madaukin sarki ya wulaƙanta ta, ya ƙyale ta ga mai abin nan takubba, tir da wannan takobin. Ma agana anna shay'an yawm Badr, ai bata amfana muna kuma ba a ran da ake yaƙin Badr, to me za ta muni kuma a wannan lokacin? Qala, sai ce usduquni ya Umar, ka dai gaya mini gaskiya, me ka zo yi ne cikin garin Madina? Man ladhi ja'a bika, me zo da kai ne haka zo garin Madina? Ka gaya mini gaskiya kai Umar. Qala, sai ya ce ma ji'tu illa li daf'in, wallahi ban zo ba ne komai saboda dai in fanshi wannan dan na wanda ya kama mini. Qala nabi, sai Annabi Muhammad ce isma', saurara ka jiya, bal qa'atta anta wa Safwan bin Umayya fil hijri, ka je ka cewa fa kai da Safwan dan Umayya kun zauna a wurin ɗakin Ka'aba. Fa zakartu ma ashabul qalib, kuka ambaci sha'anin waɗanda aka kashe a wurin yaƙin Badar. Thumma qultu, sa'an nan kace anta kai laula dayun alayya, inda banda bashin da ake bina, wa iyalun indi, da iyalin da ke wurina, la kharajtu hatta aqtula Muhammad, da sai na fita in je in kashe Muhammadu. Ka ji abin da kuka aikata. Fata hammala Safwan bin Umayya biddain, sai Safwan dan Umayya ya karɓi cewa zai biya maka bashinka, wa iyalin, haka ma iyalinka zai kula da su gabaki ɗaya. Litaqtulani lahu, saboda kashe mini shi, ka kashe wa toni saboda shi kenan ya samu daɗi a cikin rayuwarsa. Wallahu ha'ilun bainaka wa bain zalika, kuma sa'an nan Allah kadai ke tare da kai daga sai kai sai Safwan a wannan halin. Sai Umar yake cewa ashhadu annaka rasulullah, na shaida da cewa kai tabbas manzon Allah ne. Qad kunna ya rasulullahi nukadzib, ya manzon Allah, da can mun kasance muna kareta ka, bima kunta ta'atina bihi min khabari sama, saboda kana zo min da labaran sama, wa ma yatanazzalu alayka min alwahyi, da abun da ke sauka gare ka na wahayi. Fa hadha amrun lam yahdurhu illa ana wa Safwan, wannan al'amarin da muka tattauna babu wanda ya zo ya gan shi sai Safwan gabaki ɗaya. Amma tare da wannan halin, Allah duk abin da kake aikatawa yana nan tare da kai. Har an zo an kama Annabi Muhammad labarin ga abin da ya faru a wannan halin. Sai yake cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na ce da cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, sa'annan kai manzon Allah ne. Falhamdulillahi alladhi hadani lil islam, Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya ni ga addinin musulunci. Wa saqani hadha masaq, har ya kasance kawo ni a wannan tafiyar. Sai Annabi Muhammad yake ce musu: faqihu akhakum fi dinihi, ku je koyi da dan uwanku addini, wa allimul qur'an, haka ma ku sanar shi alqur'ani, wa adliqu asirahu, sa'an nan ku saki wannan nashi da kuka kama a wannan halin. Ya Allah, ka shirya da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.